اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Dobeli a cikin garin Jimeta a jihar Adamawa. A yau, kamar yadda muka sanar, mun yi bakin manya-manyan malamai guda biyu. Hannun dama na akwai Dr. Abdulkadir Sale Kazaure, wanda za a ce ba bako ne a garin nan ba, shine wanda ya gudanar da tafsiri a azumin da ya gabata na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, kuma ya kai mana ziyara can majalisinmu inda muke yin tafsiri a Nefa, Kaduna Street. So an riga an san shi a garin nan, sannan kuma ana ganin karatuttukansa a gidajen TV. Malami ne bi ma'anar kalima, yana da karatu kuma yana da hikimomi wajen isar da saƙo. Sannan a hagun ɗina akwai Dr. Ibrahim Adan Disina, director na Sunna TV, wanda shi ma ba bako ba ne, ya sha zuwa wannan masallaci ya mana karatu, sannan kuma masu kallon Sunna TV sun san shi. Malami ne wanda Allah ta'ala ya azurta shi da hikimomi na isar da saƙo. Shi daga garin Bauchi, jihar Bauchi, shi kuma Dr. Abdulkadir Kazaure daga jihar Jigawa. Abin da ya kawo su garin nan shine wata gayyata ta musamman wanda ƙungiyar mata ko ƙungiya ta tallafa mata musulmi ta Najeriya ta shirya na yi wa mata musulmi bita ta kwana 4 ko 5 a cikin garin Yola nan, wanda an gayyato mata daga jihohi daban-daban, sun zo sun gabatar da karatuttuka wa matan. To tun kafin su zo da aka gaya min da su zo, sai na ga ya kamata a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Idan su matan sun fa'idanta da wani abu na iliminsu, to ya kamata maza ma a ce sun fa'idanta da abin da suke ɗauke da shi na ilimi. Saboda haka sai ne muka yi amfani da wannan daman, muka ce to sun gama na mata, kafin su koma kuma muna buƙatar su yi na maza, kuma suka amsa mana. To kasancewan wa'azuzzukan mata galibi an fi karkata abin da ya shafi aure da zamantakewansa da abubuwa da ya shafi mata, duk da cewa a wannan bitan da aka musu an gabatar da karatuttuka ne akan abin da ya shafi gyaran zuciya, to amma kuma a wasu jihohi an yi irin wannan akan abubuwan da ya shafi aure ne da kuma zamantakewan aure. To sai na ga ya kamata irin fa'idodin da nake gani suke ba wa mata a laccocin da suke yi a garuruwa daban-daban, sai na ga akwai buƙatan mazan ma su samu wannan fa'ida ɗin. Sai muka nemi su yi mana karatu akan abin da ya shafi zamantakewan aure a musulunci, ba don komai ba saboda muhimmancin auren da kuma matsalolin da ke cikin aure. Aure mun sani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ce ta annabawa gaba ɗaya.
Kuma alkhairi ne, kuma ta hanyarsa ne ake samun ‘ya'ya na gari waɗanda za a yi alfahari da su a nan duniya kuma su yi amfani a lahira. So kasancewan wannan maudu'in yana da muhimmanci, kuma mun taɓa yin nadawa a wannan masallaci da ni da Dr. Bashir Imam Ali da kuma Sheikh Hassan Inu Abdulhafiz Hong akan abin da ya shafi tarbiyya, taɓarɓarewan tarbiyya da hanyar gyara. To bayan mun gama wannan nadawa ɗin, sai na ji Alhaji Sabo Magaji, chairman na Muslim Council, wanda kuma shine chairman na JIBWIS Adamawa State, yana cewa wannan abu ya yi kyau, ina ma da za a sake yi akan zamantakewan aure. To magana yana riƙe da ita a ƙwaƙwalwa ta tun wancan lokacin, sai na ga ya kamata to a sake yin irin wannan nadawan akan abin da ya shafi zamantakewan aure ɗin. Saboda haka mun zaɓi wannan topic ɗin saboda amfanin da yake da shi, kuma ya shafi kowa da kowa. So yanzu ma sai muka shirya abun na dawa ɗin ko kamar na dawa. Su biyu ne masu wato karatun, amma ni ma na ɗan shiga a tsakiya saboda ya zama kamar na dawa ɗin, wato ina tambayoyi suna amsawa. Ya kamata da a ce ni ma in dinga ta'aliki akan abubuwan da suke faɗa, to amma ina ga kamar lokacin ba zai ba mu, kuma kila duk abin da zan gaya muku na riga na faɗa muku, maimaitawa zan yi, gara dai ku dinga ji daga wajensu tun da su baƙi ne, ya fi akan ni in cika ku da ainihin maganganuna. Saboda haka na dawa ce, amma bara ku ji maganganuna da yawa a ciki ba, sai ɗan abin da ba za a rasa ba, saboda na fi son ku ji daga wurinsu akan a ce kun ji daga wurina, tunda mun saba yin karatuttuka da ku. So ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewan shi aure, zamantakewan aure yana yin daɗi ne idan an yi dace da matar da aka aura. Shin mace ce saliha ta gari wacce za a iya zamantakewa na aure da ita, kuma zamantakewan ta kyau kamar yadda shari'ar musulunci ya tsara? Dole sai an samu wannan kafin a samu zamantakewa na aure wanda yake mai daɗi, wanda musulunci ya yadda da shi, kuma ma'auratan za su ji daɗin rayuwa a tsakaninsu. Saboda haka tambaya ta farko da zan jefa wa shi Dr. Abdulkadir Kazaure shine, wace irin mata ne ya kamata na aura?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 1 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1439, wanda ya dace da 17 ga watan biyu shekara ta 2018. Wannan tambaya tana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske, ba don wani abu ba kuwa, in ka kasa ma'aurata kashi 10, musamman idan auren farko ne, mafi yawanci kashi 8 ko 9 daga cikinsu za ka ga sukan yi aure ne ba su san menene manufar auren ba. Musamman idan auren fari ne ko auren farko ne, za ka ga matashi ko wanda zai fara aure bai san wace mace ya kamata a ce ya aura ba. Wala Allah wani abin da zai ɗauke sa kawai shine kyanta, wani abin da zai ɗauke shi iya tafiyarta ko iya surutanta ko ƙoƙarinta ko makamancin wannan. Amma ya tsaya ya tantance cewa wace ce musulunci ya da na aura, wadda idan na aure ta zaman mu zai yi kyau, za mu ji daɗin rayuwa da ita, rayuwar mu za ta yi albarka, za ga bai sani ba. To shi yasa na ce wannan magana, wannan tambayar tana da matuƙar muhimmanci. Kuma har kullum ɗan adam a rayuwa, in dai kai musulmi ne, duk abin da za ka yi ya kamata ka kalli ɓangaren abin da shari'a ta ce a yi da kuma yanayinka da rayuwarka da zamantakewarka da yanayin al'adunka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa dole mu amsa tambayar nan ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, a shari'ance Ma'ana, wace irin mace ce shari'a ta tanadar, kowace mace ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi mana ishara gare ta cewa mu aure ta. Sannan a yanayin zamantakewarka da inda kake rayuwa, ka kalli yanayin ka kai ma, sai ka ga kuma wace ce za ta dace da yanayin ɗabi'arka da kuma yanayin yadda kai Allah Maɗaukakin sarki ya yi ka. Hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na cewa: tunkahu almar'atu li arba'in, li jamaliha wa maliha wa hasabiha wa diniha, fa alayka bi dhati din. Manzon Allah ya nuna mafi yawanci akan auri mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Mafi yawancin mutane za a ga saboda ko kyanta ko dukiyarta ko nasabarta ko addininta. Manzo Allah ya ce, amma kamar ina umartaka ko ina horanka ko ina mai nuna maka cewa ka auri ma'abuciyar addini. To wani yana nuna kenan lallai ita mace waɗannan abubuwan sukan sa aure ta. To a yanayi na yanzu ma za ka ga wani akwai wasu abubuwa da suke sa auri mace banda waɗannan abubuwan. Wani saboda iya maganarta, wani saboda iya ɗaukar wankanta, wani saboda iya kwalliyarta, wani saboda yanayin yadda take fitowa haka jikinta a waje, kawai abin da zai ɗauke shi kenan. To kaga duk waɗannan abubuwan ya kamata mutum ya kalle su ya ga waɗanne ne za su taimaka masa a rayuwa. To abin da manzon Allah yakan yi mana ishara a kansa shine mi'iyar na addini, shine addini. A nan malamai suke cewa shi kyau wani abu ne guda biyu wanda ya shafi mace. Akwai aljamal al-zahiri, akwai kuma aljamal al-dakhili, akwai aljamal al-khariji. Akwai kyan ya mace wanda yake a ɓoye a cikin zuciyarta, shine dai addinin nata. Akwai kyan ya mace wanda ya fito ya bayyana a fili. To shi kyan da ya bayyana a fili ɗin nan wanda kake kallo, in ka dogara da shi shi kadai zai iya canjawa saboda yanayin shekaru ko yanayin zamantakewa ko yanayin canjawar rayuwarta gaba ɗaya. Sannan shi ido abin da yake burge shi shine wannan kyan da yake a bayyane. Ita kuma zuciya abin da yake burge ta shine wannan kyan wanda yake a ɓoye. Shi yasa inda za ka samu mace mai kyau ka aure ta, duk ran da ta yi maka laifi ko ta yi maka ba daidai ba, idanka ba zai daina ganin kyanta ba, amma zuciyarka za ta kyamace ta. Gashi tana da kyan kuma baka isa ka kore mata kyau ba, amma zuciyarka ba ta ƙaunarta, ba ta son ta, ta tsane ta. Me yasa? Saboda wannan abin da zuciyarka take buƙata shine abin da yake a cikinta. Kenan dan adam abin da ya kamata ya fi gabatarwa a rayuwa shine abin da zuciyarsa za ta nutsu idan yayi. Menene abin da zai nutsan maka da zuciya? Shine wannan addinin nata, wannan kyan nata wanda yake a ɓoye. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake ka kuma tana da wannan kyan na bayyane kuma ga wannan kyan na ɓoye, sai zama nurun ala nur kenan. Shi yasa matar da ya kamata mutum ya aura, in san samu ne a ce ta haɗa waɗannan kyau guda biyu, kyau wanda yake a bayyane da kuma kyau wanda yake a ɓoye. Amma wanda ya kamata ya fara gabatarwa shine wannan kyan wanda yake a ɓoye, shine imaninta da addininta. Me yasa ake buƙatar ya zaɓe tana da imaninta da addininta? Domin addinin nan nata shine zai saita ta ta yi abin da ya kamata kuma ya hana ta abin da bai kamata ba. Wanda duk abin da za ta maka, za ta yi ƙoƙari ta ga ta yi abin da zai taimake ka a rayuwa kuma zai ɗora ka akan abin da yake mai kyau ne. Wanda duk abin da ba za ta yi abin da shari'a ta hana. To kaga wannan matar ita ce za ku zauna lafiya da ita, za ka ji daɗin zama da ita, kuma ita ce matar da ya kamata ka aura. Shi yasa wannan kalma ta alaika bi zati din tana da matuƙar muhimmanci. Wannan shine abin gabatarwa. Kar ka yadda ka gabatar da alaika bi zatil ilm, kar ka yadda akan din, kar ka gabatar da jamal akan din. Duk waɗannan ka fara gabatar da addinin. Idan in ka fara gabatar da addinin, to duk abin da zai biyo baya zai zama maka sauƙi a rayuwa. Amma daga lokacin da ka gabatar da wani abu sabanin addini, to zaka zo zuciyarka ta dinga kyamata ta komin kyanta. Shi yasa matar da ya kamata mutum ya nema ya aura shine ma'abuciyar addini. To amma ta yaya za a iya gane wannan baiwar Allah ma'abuciyar addini ce? Babban hanyar da za a gane na farko shine ka fara yin istikhara tukun kai kanka, ma'ana ka fara ba wa Allah zaɓi akan Allah ya zaɓa maka ma'abuciyar addini. Sannan abu na biyu, ta hanyar bincike da tambaya. So da yawa yan uwa wani lokacin saboda imaninsu da tsoron Allah su ba su fiye bincike akan matar da za su aura ba, musamman malamai. Da dai an ganta ta saba tana sa hijabi, tana kaza, ta turo malami tana son shi, sai ga nan da nan an yi aure ba tare da an yi bincike an ga menene tarbiyyarta, menene addininta, menene karatunta, menene imaninta, menene aqidarta ba. Shi yasa bincike yana da matuƙar muhimmanci.
Ko bincike nan ya haɗa da iyayenta, ya haɗa da aƙidarta, ya haɗa da makarantarta, ya haɗa da addininta. Wannan shine abin da ya kamata ka fara gabatarwa. To idan kai haka, da izinin Allah, Allah maɗaukakin sarki zai taimake ka ya datar da kai a matsayin wannan matar mai addini ce, kuma ko an yi auren, Allah zai taimake ka kan wannan auren ya zama maka alkhairi da albarka a rayuwa. Amma in ka ce za ka yi aure haka kawai ba tare da addini ba saboda wata manufa daban, ƙarshe za ka zo kai nadama akan wannan auren da ka riga kai. Shi yasa yana da matuƙar mahimmanci mu kula da wannan kalma, alaika bi zati din, cewa ku auri ma'abuciyar addini. Allah ya samu dace.
To kenan dai mace wanda za ka zauna da ita zamantakewa na aure mai daɗi ta ce mai addini. Daga lokacin da ka rasa ta kuma ka rasa daɗin aure. Shi yasa manzo Allah suma ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya akwai ɗan jin daɗi ɗan kaɗan, don ɗan kaɗan ne an kwatanta shi da na lahira, amma mafi alkhairin jin daɗinsa shine ka samu mace ta gari. Ina yi bari na bari, ai sai mai tsoron Allah, sai mai addini ne. Ta lura me kake so ta maka, me baka so ta ƙaurace masa, ta yi maka ladabi, ta yi maka biyayya, ta kare maka mutuncinka, ta kare maka dukiyarka, ta kula maka da tarbiyyan 'ya'yanka. Wannan sai mace mai addini, sai mace saliha, sai mace mai kyakkyawan ɗabi'a, ita ne za ta iya maka wannan. Amma in ka je ka bi kwashe-kwashe, to tun daga nan ka rusa zamantakewan aurenka, Allah ya kiyaye. Tambaya ta gaba ta Dr. Ibrahim Disina, wai menene manufar yin auren ne?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salamuhu ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Allah maɗaukakin sarki duk wani abin da ka ji ya shar'anta shi akwai hikima a ciki. Hikimar nan shari'a ta fito ƙarar ta yi mana bayani cewa ga hikimar kaza da kaza, ko ba ta yi bayani ba. Shi aure yana daga cikin abubuwan da suka zo a cikin nasosin shari'a cewa Allah maɗaukakin sarki ya umarci musulmai su yi aure saboda za su iya amfanuwa da kaza da kaza, za su iya cin gajiyar abubuwa kaza da kaza a ciki. Farko, shi aure yana daga cikin manya-manyan manufofinsa ibada ce. Ibada ne, abu ne wanda in kai za ka samu lada, abu ne kamar sallah, duk da yake cewa yana haɗe da wani ɓangaren da suke mu'amala, amma dai mutum in ya yi shi a ibada ce. Shi ya sa ma malamai suke raba hukunce-hukuncen auren cewa wani aure gare shi haramun ne, wani gare shi wajibi ne, wani gare shi sunna ne, wani gare shi makruhi ne, wani gare shi kuma mubahi ne. A cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani na ɗaya daga cikin manufofin da ya sa ake so musulmi ya yi aure. Cikinsu akwai samar da zuriya, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa mun aiko da wasu manzannin da suka gabace ka, mun su aiko da wasu manzanni gabaninka, kuma kowa daga cikinsu mun sanya masa zuriya da mata. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Yusuf ibn Mahak, annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku auri mata masu iya bayyana muku ƙauna. Ya sha bamban da ku auri mata masu ƙaunar ku kaɗai, masu iya bayyana muku ƙaunar. Yana da matuƙar mahimmanci cikin tambayar da aka yi wa Malam Abdulkadir bayan ya faɗi abin da ya fi komai ga abin da ya kamata mutum ya lura wajen zaɓin mace. Akwai wasu abubuwa na gefe-gefe, cikinsu akwai ka dubi mace mai kan gado, wayayya, wacce za ta iya jiyar da kai daɗi, kamar yadda zo a cikin Sahih Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairu nisa'in rakibna al-ibla nisa'u quraishin. Mafi alherin matan da suka taɓa hawan raƙuma babu kamar matan Qurayshawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa saboda sun iya kintsa miji, sa'an nan sun iya lura da yaran da za su suka haifa. To tazawwajul waduda waluda Masu haihuwa. Sai Annabi ya ce, fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, zan yi alfahari da yawan kuwa sauran al'ummomi ranar gobe kiyama. Ashe yana daga cikin manya-manyan manufofin yin aure mutum ya samar da ya samu zuriya. Shi yasa har ya zo a cikin wasu hadisai cewa mutumin da bai sami zuriya ba sakamakon yin aure zai iya karawa da wasu abubuwa na addu'o'i da wasu ayyuka waɗanda za su taimaka wajen samar masa wannan abin da Allah bai ba shi ba a wani lokaci. Akwai hadisi a cikin Musnad na Abi Hanifa cewa wani ya zo gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ya Rasulallah, gashi na girma har na tsufa, zuwa yanzu ban yi aure ba, a ban samu ɗa ba. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ina kai ina ka tsaya baka yawaita sadaka, baka yawaita istighfari? Har Mulla Aliyu Al-Qari a sharhin da yayi wa Sahihu Muslim yake cewa wannan zance da aka rawaito a Musnad Abi Hanifa, ko da hadisin bai inganta ba, Alƙur'ani ya yi nuni zuwa gare shi a cikin Suratu Nuh, domin Annabi Nuhu bayan mutanensa sun yi abin da ba daidai ba, sun yi laifi, cikin abin da ya ce masu dukufa akwai istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara yursil as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Idan kuka dukufa istighfari, kamar da hadisin Abu Dawud da ya ce duk mutumin da ya dukufa istighfari, Allah madaukakin sarki zai ringa azurta shi ta yadda baya tsammani, zai warware masa matsalolinsa, zai yaye masa abubuwan da suke damunsa. Saboda haka lalle fatar samun zuriya yana daga cikin manya-manyan samun abunan manufofin aure. Kamar da ku sani cewa malaman musulunci suna cewa shari'ar musulunci gaba ɗaya ta zo ne don ta kare wasu abubuwa guda biyar. Cikinsu akwai kare zuriya. Musulunci baya so a ta haifar yara barkatai irin yadda ake yin haihuwa a wasu ƙasashe, musamman waɗanda suke ganin sun ci gaba, wanda ba a damu a san ma waye uban yaro ba. Irin dokokin da mu muke faɗa da su cewa ba masu a ƙaƙaba mana su a tsakaninmu na musulmai, a tsakaninmu musulmai, irin cewa ita uwa tana da haƙƙi ta samar da yaro ba tare da ta samu yaro ba tare da mijin aure ba, in dai ta amince ya halatta ta samu. To musulunci baya so ya zamto a zuriya ta zamto a watse, komai ya rikice, ba a san wani dan wani ba ne ba, ba a san asalin kowa ba. Saboda in aka bar haka ta faru, to akwai da yawa daga cikin abubuwa da za a rasa ya za a yi da su. Kuma wasu daga cikin nassosin shari'a dole su dakata da aiki. Ɗauki matsalan zumunci wanda malam yau ta mana magana a kanta. In babu tsarin zuriya, to ina za a samu zumunci? Daga cikin manufofin aure wanda ya zo a cikin nassin shari'a kai tsaye, aure yana taimakawa wajen mutum ya zamto ya samu kamun kai. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam yana da buƙata zuwa ga ya mace. Allah ya faɗa cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Dan adam duk yanda yake, Allah ya halicce shi na son mace, yana da buƙata irin ta ɗan adamtaka. Saboda haka musulunci sai ya shar'anta masa aure saboda ya biya wa kansa wannan buƙata. Ibada ce. A hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wasu sahabbai da suka zo suka ce, ya manzon Allah, yanzu zai yiwu a ce mutum ya sadu da iyalinsa kuma ya samu lada? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ba kwa gani da in ya sadu da wata matar da ba a shar'anta masa ya sadu da ita ba, matar haramun, ya yi zina, ba za a rubuta masa laifi ba? Sai suka ce, e ya manzon Allah, za a rubuta masa. Sai manzon Allah ce, hakan nan idan ya yi abin da yake ba daidai ba, ya aikata haramun, za a rubuta masa. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shahararren hadisin da duk matasa sun haddace, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata, duk wanda yake da dama a cikin ku, falyatazawwaj, yayi aure, Fa innahu aghaddu lil basari, yin aure ya fi rantsa idanu. Kowa yana da buƙatar, saboda haka maimakon ka je kana rara gefe, kwanda kai auren. Shi yasa za mu ga cikin tarihin magabatanmu ba sa yadda su zauna ba aure. Abdullahi dan Mas'ud an rawaito yake cewa da za a ce matarsa ta mutu yau, da washe gari zai yi aure, domin baya so lashe ranar gobe kiyama Allah ya tada shi yana gwauro. Imamu Ahmad an rawaito cewa matarsa ta mutu yau, washe gari ya aure. Ya faɗi irin wannan magana shi ma. Saboda haka kaga wannan wata hikima ce, wannan wata manufa ce babba. Uwa uba kuma aure yana ƙara wa mutum kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin alamar samuwar Allah a hankalce idan ka duba tsarin aure, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, don ku samu nutsuwa zuwa gare su. Akwai wani bincike da na taɓa karantawa wanda wani malami ya ambata a wani littafinsa cewa bincike ya gwada mafiya yawan mahaukatan duniya ana samun su ne a cikin marasa mata sama da masu mata. Litaskunu ilaiha, saboda dama ga gaurin gauranta, sannan kuma ga damuwar duniya. Saboda haka akwai tendency mutum ya iya saurin haukacewa. Amma in akwai aure, aure kan ƙara kintsa mutum. In kana so ka iya gane haka, in akwai marar mata kusa da kai, in ka dubi nutsuwarsa da idansa, kai ma ka san ya sha bamban da naka. Saboda haka duk waɗannan wasu manufofi ne da shari'ar musulunci ta sanya wanda dan su ake yin aure, waɗanda ko ba su ne kaɗai ba. Wallahu ta'ala alam.
To bayan kasancewan aure ibada ne, dokta ya mana bayani akan saduwa da ita, wato lada da ka samu. To kar ka manta kuma da ciyarwa da ciyar da ita da kake yi ma lada ne. Manzo Allah sallallahu ya ce innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi imra'atika. Duk abin da ka bayar fi sabilillah za a baka lada har abin da kake sa a bakin matarka. Saboda haka ko menene, tabassumuka fi wajhi akika laka sadaqa. In kai wa dan uwanka murmushi za a baka sadaka, to ina ga wanda ya matarsa murmushi? In ka sake wa dan uwanka fiska lada ne, ina in ka sake wa matarka fiska? Saboda haka duk rayuwar ta lada ne gaba ɗaya. Sannan daga cikin manufofin aure akwai zamantakewa, wato ba zamantakewa ba, abin nan ɗebewa kewa juna. Wato za ka ɗebe abin da za ka ɗebe kewa da matarka, ita ma za ta ɗebe kewa da kai. Wato shine ake ce masa mu'anasa. Ban san da wasu ko na kuskure ne ko mai ban sani ba. Wato shine nitsuwan da Dr. Ibrahim Disi ne ishara zuwa gare shi. Ai idan kana rayuwa kai kaɗai, to kana cikin kalak. Wani abu da Larabawa suke ce masa kalak, shine damuwa da ɓacin rai, kuma baka da wanda zaka taɗawa ma, ballantana kuma ka samu ɗan sufarawa. To amma in kana tare da matarka, ko ka ɗebi damuwoyi a waje, idan ka zo ka mata bayani, ka ɗan yi mata hira kawai, ɗan kalmomi biyu uku in ta gaya maka, sai ka samu nitsuwa. Shine ma'anar litaskunu ilaiha. Wanda bai da mata baya samun irin wannan. Wa abin nan, fama zaqa ta'amal aishi man lam yakul lahu habibun ilaihi yatma'innu wa yaskunu. Inda baka da masoyiya, mata da take son ka, wanda zaka je ka nitsu a wurinta, to baka samu haƙiƙanin wato daɗin rayuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mala'ika Jibrilu ya je garu Hira ya kai masa wahayi, bai san mala'ika ba ne, hankalinsa ya tashi, karfa ya zama aljani ne ko wani masifa ne. Wajen waye tafi? Wajen matarsa Khadija. Zammiluni, zammiluni, ki lulluɓe ni, ki lulluɓe ni, me yake faruwa? Sai ce mata ai wallahi gashi gashi ga abin da mala'ika ya zo ya dinga matse ni, ya dinga abin da wani ya zo ya yi mini, ya dinga matse ni, ya cewa i karatu, i karatu. Ya ce wallahi fa inni khashitu ala nafsi, na tsora cewa kaina. Aisha, Khadija me tace masa? Tace kalla la yukhzika Allah, ina Allah bai zai kaskantar da kai a duniya ba. Kana sadar da zumunci, kana riƙe amana, kana ɗaukan nauyin jama'a. Idan damuwa ta dawo, mutum ya zo ya koka maka, za ka warware masa ita da shawaranka ko da dukiyanka ko da ƙarfinka ko da mulkinka ko da alfurmanka. Ta dinga lissafa manya-manyan.